Bismillahirrahmanirrahim. Mijin mata biyu kashi na 20. Kwanciya ya sai ta yi dariya, cire brazier ta yi, ta janye fan ɗinta ta jajje gefe, sai ta ruwan cikinsa ta shiga cire masa kaya. Ya rage gajeren wando bata cire ba, ta tsaya tana kallon bananarsa sai motsi yake ya ƙosa ya fito. Don ya ce, "Baby, yi sauri, a matse nake wallahi." Sa hannu dai ta shiga cire gajeren wandon, banana ya bayyana abin sha'awa, ga wani ruwa da ke fita daga ramin ji ta HQ ɗinta na mata ƙaiƙayi. Ya fara fitar da ruwa, hankalinta ya mugun tashi. "Come on babe, suck me." Sa harshen ta yi ta kai kan bananar tana lashe ruwan da ke fitowa, sai ta fara tsotsa tana kaiwa cikin cikin bakinta har makoshi tana fitowa da shi. Dan shafa gashin kanta ya shiga yana faɗin, "Yes baby, yawwa, a zaki kashe ni baby, kin iya." Numfashin shiga yi sama sama, hankalinsa ya fita daga jikinsa gaba ɗaya. "Baby, poke me please, poke me." Aisha ta dakatar da sucking ɗinsa ta riƙe bananar ta sai ta HQ ɗinta da danna, "Yauwa matata, then poke me." Ya riƙe ƙugunta ya shiga motsawa. Tana sama tana ƙasa, shi ma yana ƙara tura mata, haka suka ci gaba da yi har wani ƙarfi ya zo masa da alamun zai zo. A rikice juya ta ta koma ƙasa ya ci gaba da danna mata yana sambatu. Ƙanƙame ta yi sosai, ita ma ta ƙanƙame tana shafa bayansa tana jin ruwansa na shiga marar ta. Limshe ido ta tana jin wani farin ciki da sanyi a zuciyarta, rungume shi tana shafa masa baya. "Sannu da ƙoƙari mijina, Allah ya biya ka kuma ya saka maka da mafificin alkhairi. Ina son ka, ina alfahari da kai." Ya ɗago yana kallon fuskarta. "Ni ne zan yi miki godiya matata. Na gode da farin cikin da kike ƙoƙarin bani a kowane lokaci. Allah ya biya ki, ina alfahari da ke matar aljanna." Ta shafa ƙirjinsa jaw nipple ɗinsa, "You are so sweet." Ya manna mata kiss a kumatu yana murmushi, "Ke ma haka matata." Don da Aisha tare suka shiga bayi suka yi wanka, bayan sun gama suka fito. Don ya mayar da kayansa, Aisha canza kaya ta yi, sannan wannan karan doguwar riga mara nauyi ta saka. Falo suka dawo suka zauna suna hira. Falo suka dawo suka zauna suna hira. Aisha ta tashi ta je kicin ta buɗe fridge ta ɗauko chocolate ta dawo ta zauna gefen Don tana sha. Kallon ta yi, "Ina nawa? Bari na je na ɗauko maka. Na hannunki nake so." Ta maraice, "Na baby ne fa." Shi ma maraicewa ya, "Kina so ki nuna min kin fi son baby a kaina?" Ɗai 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 da ido, "A'a, ni na fi son ku dukanku." Ami ce ta shigo fuskar ta da annuri ta samu wuri ta zauna. "Ibrahim fa?" "Wizi ai ya jima da tafiya Ami." Ami ta yatsuna fuska, "Miye kuma Wizi?" Don ya yi dariya, "Sunansa kenan na gayu." "Shirme dai, me ma'anar Wizi? Sai mutum ya je kabari mala'ika ya kira shi da Wizi? Gaskiya ni ba na son sunan banza ko mara ma'ana." Shiru Don ya yi kawai. "Ami, wai yaushe zan tafi da Aisha ne?" Ya yi tambayar yana yar murmushi. Ta galla masa harara, "Ba yanzu ba." "To Ammi, ba cikin da ya zube ba?" Aisha ta kalli Don suka da ido, sai ya kashe mata ido ɗaya. A zuciyar Aisha ta ce, "Mijina kenan, wato kana latsa Ami kenan ko?" Ami ta ce, "Eh, cikinta ya zube amma har yanzu ban ga damar sallamar ta ba." Don ya miƙe yana faɗin, "Ami, tun da Aisha ta yi ɓari cikinta ke ta girma, a kai ta asibiti a duba ko lafiyar ta kalau." Aisha ta yi dariya a zuciyarta, "Allah ka shirya min mijina," ta faɗa a zuciyarta. Ami ta kasa cewa komai, kallonsa kawai take yi. "Bari na je na dawo, sai zuwa anjima." Ya fita suka bi shi da kallo. Ami ta kalli Aisha, "Kin faɗa Umar cikin ki bai ɓare ba ne?" Aisha ta girgiza kai alamar a'a, "Ni ban faɗa masa komai ba, babu ruwana." Ami ta shiru tana tunani, faɗi take a zuciyarta, ko dai Umar ya gano cikin Aisha bai ɓare ba. Ina jin tsoro fa kada ya cutar da ita, har yau ban gama yarda da shi ba. Ta ci gaba da tunani. Aisha na ta faman shan chocolate ɗinta. Hasina zaune a falo tana shan kayan marmari. Shan kayan marmari take hankalinta kwance. Don ya shigo cikin sallama, da sauri ta miƙe ta je da sauri za ta rungume shi, ya kauce gami da dakatar da ita cikin tsawa. "Ke, kar ki taɓa ni, kar ki kuskura." Ta shiga rarraba ido, "Baby, me ya faru? Au, ba ma ki san me ya faru ba, ashe ke yar iska ce ban sani ba." Hasina ta dafa ƙirji cikin firgici, "Ni ce yar iska kuma yau?" Ya watsa mata kallo cikin tsananin fushi, "To mecece ke idan ba yar iska ba? Ta ya kika yi kika samu HIV?" Ta zaro ido cikin tsoro, "HIV? Ni HIV? Ko dai mafarki ka yi?
Me ya haɗa da ciwo da iskanci da har zan sami HIV? Wannan ya rage gare ki, ke kika sani, ni dai ba zan ƙara kusantar ki ba bare ki sa min ciwo. Ya juya ya fice, dama saƙon da ya dawo da shi kenan. Tuni ta fashe da kuka ba. Bin bayansa ta da sauri suka fito harabar gida. Hasina kuka take yi sosai. Don Allah kar ka min haka, kai ne rayuwata, wallahi ba ni da HIV. Bai saurare ta bai shiga motar sai wuce. Ta ci gaba da kuka kamar ranta zai fita. Daga ƙarshe ta yanke hukuncin ta je family house ɗinsu. Don masana'anta ya wuce ya shiga yin harkokin da ya kamata. Ami da Aisha zaune a falo suna hira sama-sama. Hasina ta shigo cikin kuka. Aisha ta tashi da sauri ta je ta tsaya gabanta ta shiga tambayar ta me yake faruwa. Kuka Hasina take yi ta kasa yin shiru. Ami ta ce, Hasina, zo ki faɗa min me Umar ya miki. Na san dai shine dalilin kukanki. Hasina ta je wurin Ami da sauri ta zube ƙasa zaune ta kwantar da kanta a cinyar Ami ta ci gaba da kuka, sai da ta yi kukanta mai isanta sannan ta dago ta kalli Ami. Ami ya Umar ne ya kira da 'yar iska kuma ya ce wai ina ɗauke da HIV. Ami ta zaro ido a tsorace, HIV daga ina kuma? Ami, ni ma ban sani ba, wallahi ban da komai, sharri yake mini. Ami, ki taimake ni don girman Allah. Shiru Ami ta tana nazari, faɗi take a zuciyarta, na shiga uku kenan, idan da gaske kina da HIV ɗana yana da shi kenan kuma ya shafa wa Aisha, na shiga uku ne kuwa. Allah ya sa ba gaskiya ba ne. A zahiri ta ce, yanzu dai abin da ya fi mahimmanci, bari na kira Umar ya zo. Ami ta ɗauki wayarta ta kira Don ta faɗa masa komai yake yi ya yanke ya zo, tun daga jin haka ya san akwai matsala. Barin masana'anta yayi ya dawo gida, yana ganin Hasina ya san dalilin kiran. Zama ya kan kujera yana kallon Ammi. Ammi ta ce, Umar, me yasa ka jefa matarka da ta sunna da kalmar iskanci kuma har ka ce tana da HIV? Oh ya Allah. DJ ake yau a layin namu kenan. To Allah ya sa bai dame ku ba. A jan zuciya Don yayi sai ya ce, Ammi, ƙawarta ta zo ta same ni ta faɗa min cewa Hasina ba mutuniyar kirki ba ce kuma ta ce tana ɗauke da cutar HIV. Ya ɓoye Wizi a cikin maganar, baya so a zarge shi. Ammi ta ce, ka san ƙawar tata? A'a, ni ban san ta ba gaskiya. Ta tsaya tana kallon shi cike da takaici, kawai saboda wata ƙawar matarka ta da baka san ta ba ta zo ta same ka ta faɗa maka maganganu akan matarka sai ka hau ka zauna. Ban san kai shashasha ba ne sai yau. Don ya ce, Ami, ban yi musu ba don na san Hasina za ta aikata. Na san abin da za ta iya aikatawa, na san Hasina sosai. Cikin muryar kuka Hasina ta ce, wallahi Ami, ba na yin komai, kafin ma ne aure ne nake ɗan taɓa rashin ji kaɗan. Lokacin ina makaranta a Dubai nakan je club, kuma Ami, wiwi kawai nake sha sai shisha. Yanzu ma kawai shisha nake sha, amma ni ba na layin iskanci. Don ya galla mata rara cikin tsananin jin haushi sannan ya kalli Ami. Ami, kin ji ko? Har shisha da wiwi take sha. To ai kai ma kana sha. Wallahi sai na yi miki tsinannen duka yanzun nan. Ami ta galla masa rara, ai baka da kunya, sai ka doke ta, ina jiran ka. Aisha zaune ta kasa magana, tsoro fal a zuciyarta, HIV fa, na shiga uku ni dai, Allah ya sa maganar nan ba gaskiya ba ne. Ami ta ɗauki wayarta da ke gefenta ta shiga kiran family doctor, bugu ɗaya ya ɗauka. Ta faɗa masa tana son ganin shi yanzu kuma ya zo da na'urar gwajin HIV. Ya ce ba damuwa, gashi nan zuwa. Duk shiru suka yi, babu mai yi wa ɗaya magana, kowannensu kowa da sake-saken da yake yi a zuciyarsa. Shi dai Don hankalinsa kwance, ya san bai da komai, sannan ya san Aishansa ma ba ta da komai. Ko mintuna 40 ba a yi ba sai ga family doctor ya ƙaraso. Ami ta ce, yau doctor, sannu da ƙarasowa. Yauwa Hajiya. Ta nuna masa Don, ka fara yi masa gwajin. Ok. Nan take likita ya fara yi wa Don gwaji, bayan ya gama ya kalli Ami. Ami hankali a tashi take kallon sa, haka ma Aisha take kallon sa. Hankali tashi tana fargabar abin da likita zai ce. Negative. Ami ta yi ajiyar zuciya kamar Aisha. Don ya ce, ai na san ba ni da shi. Ami ta ce, to yanzu ka yi wa Aisha. Likita ya koma kan Aisha, cikin ƙanƙanin lokaci ya mata gwaji ya gama ya kalli Ami ya ce, negative. Ami ta ji wani daɗi a ranta tunda Don da Aisha ba su da shi. Don ya kalli Aisha ya ce, dama na san ai baki da shi, ban ɗauka ba bare na sa miki. Ami ta ce, likita, ga ta ƙarshen na Hasina. Ta nuna masa Hasina. Likita ya dawo wurin Hasina ya shiga duba ta, cikin ƙaramin lokaci ya gama. Duk sun tasa kunne suna son su ji sakamakon ta. Zuciyar Hasina ta sai dukan uku uku yake. Don ya tsare ta da ido. Ami kuwa na kallon likita ta ce, Muna sauraron ka. Likita ya ce, a gaskiya Hasina ba ta ɗauke da cutar HIV. Wani farin ciki ya bayyana a fuskar Hasina, ta ji wani sanyi ya ratsa ta. Ta kalli Ammi. Ammi, cikin yarda da ni sosai? Ammi, kin yarda da ni sosai ko yanzu? Murmushi Ammi ta yi ta ce, na yarda da ke Hasina. Don ya fara sosa ƙeya yana fargabar faɗan da Ammi za ta yi masa. Nan dai Ammi ta sallama likita ya tafi. Ammi ta kalli Don ta watsa masa wawan kallo. Wata ta zo ta same ka ta faɗa maka matarka na da HIV. Ta saka ka ka hantari matarka har ka jefe ta da 'yar iska. Umar, yaushe za ka canza? Don dukar da kansa ya ƙasa, muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, a yi haƙuri Ammi, ni ba ni za ka ba haƙuri ba, Hasina za ka ba haƙuri. Don ya ɗago da sauri ya kalli Hasina, suka haɗa ido sai ya haɗe rai. Ki yi haƙuri Ammi, ba zan iya ba Hasina haƙuri ba. Ammi ta kalle shi cikin tsananin fushi. Wato har ni zan sa ka yi yau ka yi abu ka yi ka ƙi ko sai ka ce min ba za ka yi ba. Don ya miƙe, Ammi ki yi haƙuri, ni zan tafi sai zuwa anjima. To Umar, ka tafi. Amma kar na ƙara ganin ƙafarka a gidan nan ko da wasa. Don ya kalli Ammi a tsorace, saboda ban ba wannan ya nuna Hasina haƙuri ba shine za ki haramta min zuwa gidan nan? To shikenan. Ya kalli Hasina, Hasina yi haƙuri. Murmushi Hasina ta yi, ta ji wani daɗi a ranta, sannan ta ce, na haƙura, komai ya wuce. Cikin fushi ya fice. Ami ta koma kan Hasina, ki haƙuri da abin da Umar ya miki don Allah, kin ji ko? Hasina ta ce, wallahi Ami ba komai, sai dai ma na gode miki. Kin goge min baƙin fentin da aka shafa min. Ami ta ce, abu na biyu Hasina, batun wani shisha da kike sha yanzu don Allah ki daina. Ke mace ce, gwara namiji komai yayi ado ne, bare yanzu da kike ɗauke da juna biyu. Zaki so ki zama uwa ta gari a wurin 'ya'yanta. Shiru dai Hasina ta yi, Ami ta ci gaba da yi mata nasiha. Don masana'anta ya koma ya samu Wizi suka zauna a ofis ɗin Don. Don ya shiga yi masa bayanin abin da ya faru. Wizi ya ce, ai dama na faɗa maka kar ka yanke hukunci har sai ka yi bincike. Don ya ce, amma ya kamata na gano wacce ta zo ta faɗa maka wannan maganar, ina son ganin ta, ba zan bar ta haka ba sai na hukunta ta. Wizi ya ce, gaskiya ban san ta ba, amma idan na ganta zan iya gane ta. Har yanzu ina ganin kamanninta a fuskata. Dan ya yi shiru yana nazari, ya kalli Wizi, kwanakin baya Fido ta zo gidanmu wai tana ɗauke da cikina. Yanzu kuma wata ta zo wurinka wai matata tana ɗauke da HIV. Fido ta ce min wasu ne suka biya ta ta aikata haka, kenan ita ma wannan sata aka yi aka biya ta, akwai wani abu a ƙasa kenan. Wizi ya ce, kenan kana tunanin duk mutum ɗaya ne? Tabbas mutum ɗaya ne, amma ina zan ga Fido? Idan na ga Fido gaskiya za ta bayyana. Wizi ya ce, ni rabon da na ga Fido na manta, amma ban zan ba da cigiyarta. Don ya ce, ka ba da cigiyarta, ina son ganinta, ina son sanin me wannan ta aikata. Me yi min wannan aika-aikar. Suka ci gaba da tattaunawar su. Hasina daga family house gidan Fido ta wuce ta same ta da saurayinta zaune a falo. Suna shan wiwi. Janta ta yi harabar gidan ta shiga bata labarin abin da ya faru. Fido ki ji fa, wai ni nake da HIV, ban san wata 'yar iska ba ce a cikin ƙawayena ta je ta yi min sharri ba. Fido ta ce, sai ya sa ban da ƙawaye da ke kaɗai kawai na yarda. Hasina ta ce, wallahi daga yanzu ni ma na watsar da ƙawaye, ke kaɗai ce yanzu ƙawata. Fido ta ce, da ya fi miki, to ni bari na tafi gida tun da na ganki da baƙo kar ya yi tunanin wani abu. Fido ta ba baki ta ke manta da shi, na ƙosa ma ya wuce, bai da wani amfani. Hasina ta ɗan yi dariya, shi ko yake da amfani tun da yana biya miki buƙatar ki. Fido ta zaro ido, wani buƙata? Rago ne fa, yana hawa sau ɗaya ko minti 5 baya yi yake sauka, shikenan ba zai ƙara yi ba. Ga abin nashi ɗan menene baya kai min labari. Ai kayan aiki sai Don, idan yana cinka har ƙwaƙwalwarka yake kai min labari.
Wani faɗuwar gaba ne ya ziyarci zuciyar Hasina, ta dafa ƙirji tana kallon Fido. Fido, don fa mijina ne kike wannan maganar a kansa. Oh, I'm sorry my Hasina, tuntuɓen harshe ne. Yanzu ke ƙawata ce, babu wani abu tsakanina da mijinki. Na yi miki alƙawari babu abin da zai kuma faruwa. Hasina ta yi ajiyar zuciya, wallahi na ji tsoro, baki ji yadda zuciyata ta buga ba. Fido ta rungume ta, ki kwantar da hankalinki, ina yin ki sosai. Ba zan ga abin da zai cutar da ke ba na bari, bare kuma ni da kaina na cutar da ke. Ina tare da ke a kowane hali. Hasina ta yi murmushi, ni ma ina yin ki uba. Fido, na san ba za ki taɓa yi min haka ba. Sun ɗan taɓa hira kaɗan kafin Hasina ta bar Fido tsaye a harabar gidan. Fido ranta ya ɓaci duk Ji ta kamar ta yi hauka, yanzu kenan an yi solving matsalar nan, ni da nake jira ta kawo min labarin Don ya sake ta. Ba zai yiwu ba, dole na nemi wani hanya daban, dole na raba Don da matayensa, ni kaɗai zan zama matarsa. Wai har da wani jin haushi don na faɗa yadda nake jin Don idan yana tare da ni, to akwai namijin da zai iya gamsar da ni ne idan ba shi ba? Ta ja tsaki ta shiga ciki ta samu saurayin nata. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba. Za ta kaya. Bisalam.